Wannan bidiyon insha Allah na kawo muku bidiyo ne mai daɗi ga holders na SafeMoon, ga mutane suka san sun mallaka SafeMoon, don gaskiya na san kowa da kowa ya daɗe yana jiran wannan bidiyon. Idan mutane ba su manta ba, mun ga muku wannan wallet SafeMoon an kusa a yi launching wannan wallet ɗin. So alhamdulillah, wannan wallet ɗin a yau ne za a yi launching wannan wallet ɗin. Idan ka duba daga nan, ga shi ga wallet beta launch, ga shi za a yi launching wannan wallet beta ɗin nasu. Ga shi kamar yadda kuke gani, ga time ɗin yana reading yanzu, sauran kimanin awa 11 da wasu mintoci ya rage. Ga shi da kanan ƙasa an sa "download now". So in Allah ya zan ije muku link ɗin wannan website ɗin, wanda idan kuka shiga za ku ga lokacin da wannan time ɗin da za a yi launching wannan wallet beta ɗin yake reading. So in Allah ya ije muku link a ƙasa wannan bidiyon. Wanda gaskiya na sani duk wasu holders wanda suka san sun mallaka SafeMoon, to gaskiya sun daɗe suna jiran wannan wallet ɗin, domin wannan wallet ɗin muna tunanin in Allah ya yarda tana ɗaya daga cikin abin da ta kuma taimaka ma wannan token na SafeMoon wajen muga wannan token ɗin ya tashi. Wanda gaskiya a kodayaushe holders na wannan token ɗin na SafeMoon ne da gaskiya kasuwa ta faɗi, so amma gaskiya a kodayaushe suna kuma ƙaruwa ne. Sannan kuma a kodayaushe wannan coins ɗin ana ɗan kuma burning ɗin shi, sannan kuma liquidity ɗin shi ne abu mai matuƙar muhimmanci, wanda a kodayaushe liquidity na wannan token ɗin na SafeMoon shi ma kuma yana ƙaruwa sosai sosai. Gaskiya wannan token ne wanda a kodayaushe ina ba mutane shawara, idan dai ka san ka siya, kan wani zo ya baka shawara ya ce ka je ka saya na ga baki ɗaya. Ba a sai da coins na cryptocurrency wanda ka tabbatar da ya ba kuɗi, ba a sai da shi ga baki ɗaya, sai dai ka ebi wani abu ko da a ce ɗan kaɗan ne. Idan ma kana so ka sayar, za ka yi amfani da kuɗi, wannan abin ka ne za ka iya sayarwa. So amma gaskiya ya kamata ka sani coins na cryptocurrency ba a sai da coins ga baki ɗaya. Kamar yadda kuke daga nan, wannan shine cikin Twitter nasu. Kamar yadda kuke gani, wannan wallet ce wanda gaskiya wannan wallet ɗin za a bata tsaro sosai sosai. Duk wasu wallet na cryptocurrency wanda ake ba tsaro saboda dukiyar mutane a ciki, to ita ma wannan wallet ɗin Safe ita ma da a bata wannan tsaron sosai sosai gaskiya. Idan muka duba, a shaga for Android open beta, tunda wannan akan Android ne kawai zai fara amfani wannan. So amma duka a sauran manhajoji ma na iPhone da menene da menene duka su ma za a sa wannan wallet ɗin na SafeMoon, ba iya Android ma ne kawai. So amma yanzu a fara test ɗin shi ne a Android, kamar yadda kuke SafeMoon wallet available this Saturday ba. So kun ga a yau kenan, yau ne daman Saturday, ga shi for Android open beta. Kun ga a Play Store ne yau kowa da kowa zai iya downloading wannan wallet ɗin ta SafeMoon. So zuwa nan lokacin Allah ya zan iya muku link da wannan website ɗin, wanda kuma za ku je ku duba wannan website ɗin na SafeMoon, domin kuma ku tabbatar da lokacin da kuma za ku shiga kuma ku je ku duba, domin kuma ku yi downloading na wannan wallet ɗin na SafeMoon. Domin wannan wallet ɗin gaskiya tabbatar da mutane da dama wallet da SafeMoon wasu na suna farin ciki da gaskiya an gaya mana wannan wallet cewa ta ƙara taimaka ma wannan token na SafeMoon sosai sosai. Kuma kamar yadda mutane suka sani, wannan token na SafeMoon gashi kamar yadda kuke gaskiya ga da yake gaskiya kasuwar crypto ta dan fara miƙewa, to gaskiya shi ma ya dan fara miƙewa akan faɗuwan da ya da, wanda in Allah da muna tunanin nan kusa kusa shi ma zai kuma farashin shi na da, ko ma ya ma farashin shi na da. Idan gaskiya kamar yadda kuke gani, kasuwar cryptocurrency da alamu ta fara nuna mana in Allah da nan kusa kusa ita ma za ta miƙe kamar yadda take da, za ta koma kuma ta mafi yadda take da. Kamar yadda kuke wannan token ne sai mutane da dama, idan ba ku manta ba, na gaya muku a baya wannan token din an sa shi akan blockchain na Ethereum, Ethereum network. Yanzu yana kan blockchain guda biyu. Idan muka duba daga nan, ga shi ga yana kan BSC scan, sannan kuma yana kan Etherscan. Idan muka je muka duba holders ɗin shi, bari mu fara duba holders ɗin shi wanda yake kan BSC scan, Binance Smart Chain. Ga shi ga yana da holders 2.4 million shine holders ɗin shi. Ga transfer ɗin shi 8.2 million shine transfer na token ɗin, wanda a koda yaushe gaskiya duk da yanayin da kasuwar ta faɗi, so amma gaskiya still kuma ana kuma siyan wannan token na SafeMoon kamar yadda kuke gani. Idan kuma muka duba network ɗin shi na kan Ethereum network, kamar yadda kuke gani, na kan Ethereum network shine P7, ko kuma ta P7. Ga shi ga yana da holders kimanin mutane 3,139 shine holders ɗin. Tunda gaskiya ana bai da wani holders da yawa, kowa kowa da kowa ya riga sani mutane da ba su cika sayan token wanda yake kan under Ethereum network ba. Sannan ga transfer ɗin shi gabaki ɗaya 8,000 ne. Dan ga shi gaskiya shi ba a cika siyan sosai ba kamar yadda ake siyan wancan. So kuma dai wannan ne kuma dai wancan ne, duk da wanda mutum ya mallaka, kawai dai mutum ya mallaka SafeMoon. So gaskiya kuma muna ƙara ba mutane shawara, duk wani wanda ya mallaka wani token na SafeMoon, so ya kamata mutum ya ya ƙara holding ɗin shi. Wannan da gaskiya na ɗan muku bidiyon nan ne kawai domin na sayar da ku wannan wallet ɗin. A yau ne za a launch wannan wallet ɗin. Za ku samu link na wannan website na safemoon.net, za ku same shi a ƙasan wannan bidiyon, kuma duka sai ku shiga ku duba duk wani bayani da wannan lokacin duka za ku gani. So kuma ta ku danna mu alamar like a wannan bidiyon. Assalamu alaikum.